أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan zango da muke gabatar da shiri na Goron Juma'a. Allah cikin ƙaddarawarsa yau insha Allahu ta'ala za mu gabatar da maudu'i na ƙarshe a game da abin da ya shafi Ar-Rawdatul Muhammadiyya. Idan ana bibiye da mu, mun gabatar da raudat guda bakwai da suke nuna makamatu da darajoji na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan na yau ɗin nan shine cikiton na bakwai. A baya mun yi guda shida. Yau cikin luɗufin Allah ta'ala za mu tattauna rauda ta ƙarshe a cikin Ar-Rawdatul Muhammadiyya, waɗanda raudodi ne da Allah ya ba wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama don girmama shi, don kambama shi, don ɗaukaka shi. Wannan rauda ta ƙarshe ita ce Raudatu Ahlil Baiti. Rauda ce da take tattaunawa kan iyalai gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da falalan da Allah ya ba su saboda dangantakarsu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To alhamdulillahi, akwai maganganun malamai daban-daban akan su wane ne Ahlul Baiti. Malamai sun kasu kashi biyu. Wasu malaman sun ce Ahlul Baiti su ne 'ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, 'ya'yan Nana Fatima da Sayyidina Aliyun karramallahu wajhahu. Kuma waɗannan malamai sun kafa hujja da ayar mubahala, inda Allah maɗaukakin sarki yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yake cewa: "Faqul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum." To da Allah maɗaukakin sarki ya ce "Nad'u abna'ana wa abna'akum", sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira Sayyidina Aliyu da Nana Fatima lokacin za a yi mubahala, za a yi wato ƙurereniya tsakanin Yahudawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi kiran nashi iyalan, sai ya kira Sayyidina Ali da Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini da Nana Fatima, ya lulluɓe su da bargo, aka tafi wajen wannan bayani. To a wannan lokaci akwai hadisai da malamai suke kawowa cewa Ummu Salma radiyallahu anha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ina cikin su? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata: "Anti ala khairin, ke ma kina da naki alkhairin." Bai saka ta a cikin su ba. Wannan a ɓangaren waɗanda suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ahlul baitihi su ne ‘ya'yan Sayyidina Aliyu da Nana Fatima. Akwai kuma malamai waɗanda suka ce a'a, iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ahlul Baiti sun shafi har matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda umumin ayar da take cikin Suratul Ahzabi aya ta 33, "Inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathiran." Allah maɗaukakin sarki yana nufin ya tsarkake ku ne Ahlul Baiti, ya kuma wato ya tafiyar muku da duk wata ƙazanta, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Domin wannan ayar ta biyo bayan maganan da Allah yake yi da matan manzo Allah ne, "Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i." Kuma a gaba da ayar Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yin bayani akan matan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. So wannan wasu malamai suke cewa a ahalin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun shafi da matansa da 'ya'yansa duka gaba ɗaya. To amma za mu yi bayani akan wannan a rarrabe a wani lokaci mai zaman kanshi insha Allahu ta'ala. Abinda makasudin wannan tattaunawa, falala da girman Ahlul Baiti. To su ahlul baitin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ne wato a language na zamaninmu su ne kamar abin da ake kira first family. Amma yanzu a lokacinmu za ka ce 'ya'yan gidan shugaban ƙasa su ne family na ɗaya, ko 'ya'yan gwamna su ne family na ɗaya. To mu a gurinmu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, masoyansa na gaskiya, to first family na farko su ne family manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wani mawaƙi yana cewa: "Li ahlil baiti izzun la yazulu wa fadlun la tuhidu bihil uqulu." Yace Ahlul Baiti suna da izza, suna da daraja wacce ba a san iyakanta ba, kuma suna da falala wanda wato wannan falala ɗin hankalin mutane ba zai iya kamo shi ba. Yake cewa: "Abukum Farisul haija Aliyun wa ummukumul mudahharatul batulu. Wato mahaifinku shine babban jarumin nan Sayyidina Aliyu, kuma mahaifiyarku ita ce na Fatima wacce take tsarkakakkiya ce. Sai ya ƙare baitukan da cewa kafakum ya bani zahara'i fakhran, ya ce ya ku ‘ya'yan na Fatima, ya ishe ku abin alfahari, idza ma qila jaddukumur rasulu, yayin da duk aka ce ai ku kakanku shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wani daga cikin mawaƙan Larabawa an yi masa tambaya, aka ce da shi, wai shin kai kana da basirar waƙa, amma kuma me yasa akwai Aliyu ibn Musa Rida, ɗaya daga cikin jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa alama tarakta madhab ibn Musa wal khisal allati tajamma'na fihi? Qultu la astati'u madha imamin kana Jibrilu khadiman li abihim. Wannan mawaƙi ya ɗauki wani baiti ne na abin da ya shafi Abu Nawas. Shi ma Abu Nawas ya yi wata magana mai kama da haka, yake cewa ana la astati'u amdahu qauman kana Jibrilu khadiman li abihim, cewa ni bani da wani abun yabo da zan yabi waɗannan mutane da shi, domin mutane ne da shi mala'ika Jibrilu duk girman da Allah ya bashi khadimi ne a gidansu, a wajen babansu. To saboda haka ni da wata kalma zan yabi waɗannan mutane? So wannan yana nuna maka girma da kambamawa da ɗaukaka da Allah ya yi wa ahalin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa mu Tijjanawa da inda aka ce mana ga wani ahali daga cikin ahalin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mu zamo masu miƙa wuya, masu neman albarkacinsa, saboda kasancewarsa ya fito daga jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan sahabban manzo Allah sun nemi tabarruki da gashin jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sun nemi tabarruki da bargon jikin manzo Allah, bargon da Annabi ya sa a jikinsa ya zamo ya ana ta naɗaɗa shi jilan ba da jilin, to ina kuma ga wanda yake jinin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu albarkan ahlul baiti, Allah ya sa mu yi juma'a lafiya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidansa. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai Allah ya kai mu juma'a ta gaba.